Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci. Muhimmin saƙo da nake so na isar ga al'umma shine, dukkan lokacin da wani ya ma magana ta WhatsApp ɗinka cewa yana buƙatar kuɗi naira dubu kaza, idan har ba account number ɗin shi ya turo ba, kada ka tura wannan kuɗin har sai ka kira shi kun yi magana ya ce ma lallai shi ne. Dalilin da yasa ne wannan maganar shine, wato muna cikin halin da ana ta yi ma hackers, black hackers, yau wasu ake cin black hackers, suna hacking ɗin account na mutane na WhatsApp. Duk wanda aka yi hacking ɗin account ɗin shi, wato wannan ya faru da na kusa da ni wanda sai da aka tura ₦3,000, ₦400,000 aka tura. Na farko ya tura 100,000, na biyu ya tura 300,000, saboda abin da suke requesting shine 300,000 da sunan cewa za a mayar. Wato da sun yi hacking ɗin account ɗinka, za su tura ma mutane message. Wani ma za su yi ƙoƙari su yi conversation da shi, in ya ce, "Wani, ya kake? Lafiya lau. Ya kana gari ne?" "Eh, ina gari." Za su yi respond tamkar shi yake chatting. To ya kamata mutane su shiga taitayinsu, ya kamata mutane su zama wayayyi game da wannan abu. Ta ya zan ce ina so ka ara min kuɗi urgent, wani abu nake so ne, kuma na turo wani account number daban? Kuma account number ɗin da ma zan turo, wani zaka ga sunan ma da sunan ƙabilanci a cikin, maybe ba ma Bahaushe dan uwanka bane, amma wai saboda gaggawa ko kuma irin kana yi na in nan da sauransu, bai kamata maybe ka tambaye ni ba. Wani sai ka ce ya ma audio, ainihin audio ɗin shi, wani daga waya kira shi kawai directly, saboda gaskiya ana yaudaran mutane, ana yaudaran mutane ta wannan ɓangare ba adadi. To ya kamata mu tura wannan saƙon, mu tura shi mutane yan uwa, saboda za ta iya faruwa da kai, za ta iya faruwa da ɗan gidanku, za ta iya faruwa da ƙaunarka ko ƙaninka ko yayanka. In ma kai bata faru da kai ba, in kai kana da kulawa ko kiyayewa ko sani ya kamata. Wani ɗan gidanku ko ɗan uwanka za a iya turo mai message, wani abokin shi ko wani wanda suke chatting ko wani mai gidan shi yana neman kuɗi gare shi na aro, sai kaga ya tura. To in baka sanar da su ba, kana ɗauka ta yi wasa, ka bar wannan saƙon ya wuce a haka, baka ba su labari ba cewa suke yayi, wallahi za ta iya faruwa da su. Sai ya ɗauki ₦100,000 ko 500, wani miliyan 1. Haka ake yi. Wani babban mutum ne za a yi hacking ɗin account ɗin shi, wallahi za a tura wa manyan mutane. Wasu ba za su tura ba, amma akwai wayayyi wayanda they are very intelligent, su sani. Amma wallahi ku sani, kariyar Ubangiji ce, ba wai intelligence ɗinka ne ko gogewa a rayuwa ba. Wani lokaci da ka san an ma tsafi, kawai sai ka zo ka tura. Don haka wannan abun, don Allah mu kiyaye kuma mu tura ma 'yan uwanmu. Sannan kuma zan aje a comment section, zan aje ainihin link na yadda ake setting two step verification a WhatsApp, yadda za ka ba WhatsApp ɗinka kariya. Duk yadda wani ya kira ka da suna an tura ma code, kada ka faɗa. Yana cikin abin da ke sa ya hacking ɗin mutum. A ce wai faɗa min an turo ma code kaza kaza, yayi ma wayo, ya faɗi wani abu, ya nuna ya san ka, ya faɗi sunan ka, ya faɗi BVN ɗinka, ya faɗi kila ma har da NIN ɗinka ko wani, wallahi kada ka faɗa. Don wani a kamfani ko a makaranta ko a kaza ake zuwa a samu information ɗin shi, ko kuma a online ka je ka cika wani link, an samu link ɗinka, an samu information ɗinka gaba ɗaya, sai a kira ka. Sai ka ji an faɗi information ɗinka gaba ɗaya, sai a ce za a turo ma code, sai ka ɗauka cewa wai daga makaranta ne ko daga kamfani kaza daga Kaduna. Ana yaudarar mutane tana. Don haka a kiyaye. Allah ya samu dace.